Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su gabatar mana da sunanka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabiru Umar Fara, kuma shugaban masu da kayan gona na ƙasa, wato Nigerian Agro Input Dealers Association. Ni ne president ɗinsu. Ofisin mu yana Abuja, kuma waje ɗaya ba za ka zama member ba sai dama kana sai da kayan gona. Ni agro dealer ne ƙarƙashin sunan Kibiya Consults Limited, wanda muna da branches a Auyo, Wudil da Kibiya kanta da kuma nan kasuwar Singa. Alhamdulillahi, na yi ayyuka a baya masu kama da in yi aiki a harkar noma. Na faro aikina tun daga kamfanin Coca-Cola, wanda nake musu sales and marketing manager. Na dawo kamfanin Starcom wanda ya suna a Kano, wanda nan ma na yi musu regional manager. Na dawo kamfanin Notori na sayar da taki, wanda na yi regional commercial manager a Kano da Abuja. Wannan ya kawo ni dangantaka da harkar noma sosai, wanda na taimaka wajen kafa ƙungiyar masu sayar da kayan noma don su ringa magana da murya ɗaya. Bayan na bar aiki na dawo cikinsu, kuma alhamdulillah zuwa yanzu ni ne shugabansu na ƙasa baki ɗaya. Wannan a taƙaice kenan tarihina. Kuma kamar yadda aka shina, shi harkar noma harka ce babba. Bayan harkar ƙungiya da sai da kayan gona, muna noma, noman kaji da noman kifi.
Ranka ya daɗe, wane irin alfanun ci gaba da ci gaba ka samu a wannan harka?
An samu ci gaba sosai, saboda idan ka bar aiki za ga ka rasa me za ka yi. Amma in dai harkar noma ce ka taho da ita kana ɗanawa, kuma ka bar aiki ka ci gaba da aikin noman, kamar ba ka bar aiki ba ne. Ci gaban farko shine kana da abin yi. Aƙalla gwamnatin tarayya ta raba wa mutane kayayyakin kiwon kifi, wanda na raba wannan kaya a jihohi guda wajen biyar: Kano, Kaduna, Katsina, Birnin Kebbi, Jigawa da Bauchi. Duk na raba kayan, na raba manoma kaya a madadin gwamnatin tarayya. Wannan ya bani damar cewa to tunda ina raba kayan noman na noman kifi, me yasa ba zan tsunduma cikin noman kifin ba? Wannan ne yasa na fara na haɗa wurin da zan yi kiwon kifi. Bayan kiwon, na kuma faɗaɗa yadda za a yi a ringa ƙyanƙyasar kifin ana sayarwa waƴansu manoman da za su yi noman kifi. Alhamdulillah, wannan ci gaba ya mana tasiri. Ko ba komai kana samun kariya daga musamman ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Waƴansu 'yan kurakuranka sai ga wannan ladan noman ya sa Allah yana kare ka. Za ga wata mummuna abu zai zo maka sai ya faɗi a kan ko kajin ko kifin ko waye, Allah ya sa ya tsaya a nan. So alhamdulillah, wannan muna alfahari da haka. Sannan kuma noman ce ta sa da harkar sai da kayan noman ne ya sa har yanzu nake shugaban masu sai da kayan gona na ƙasa, wanda duk abin da za a yi a ƙasa za a neme mu don a ji shawarwarinmu. Muna kan haka har yanzu, kuma alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗin sabulu.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na shugaban masu sai da kayan noma, wane irin ƙalubale manoma suke fuskanta dangane da noma a wannan zamani?
To, noma a wannan ƙarnin ya samo matsaloli da yawa. Matsala ta farko, tsadar kaya. Tsadar kayan nan ba wai a Najeriya ba ne, tsada ce ta global, ta duniya gaba ɗaya. Duniya gaba ɗaya kaya sun zaƙe, kuɗinsu an ƙure shi. Sannan mu na biyu, akwai tsadar da mu sa mana ita aka yi a Najeriya, ko yalla ba iya tafi da gwamnati ba ne, ko kuma alƙalaman dai sun nuna cewar mun kasa tafi da tattalin arzikin mu yadda talakawa suke so a yi. Da haka za ga kaya sun yi tashin goron zabi. Duk lokacin da aka ce dala ta canja yanayi, dalar nan 'yan baya bayan can 750 ce, amma sai da ta kai 2,000, ta sake faɗuwa 1,000, yanzu ta ƙara komawa 1,000 da wajen 600. So ba mu da tabbacin duk kayan da za ka saro a waje, duk kayan da aka shigo da shi, yalla kayan gona, kayan abinci ne, kayan motoci ne, da dala ake amfani. Da haka dala ta hana Samu daidaito a farashin kayan da muke amfani da su a ƙasa. Da haka ɓangaren noma shi ma ta shafe shi. Yanzu zancen da ake muke, masarar da shekara 2 da ta wuce duk ba ta fi 25,000 ba, ta tafi 100,000 yanzu buhu. Da haka shi manomi zai samu kayan da zai noma, zai sa a gona da tsada, shi ma zai sai da kayansa da tsada. A ƙarshe dai wanda zai ci a baki shi zai biya wannan tsada. Da haka an samu kayayyakin da za a sa gona a yi gonar sun yi tsada, ba kowa ne zai iya siya ba. Takin nan na zamani a shekara 2 da ya wuce, in ka kalla zai ga dubu nawa ake sai da shi. Ya yi tsada, matuƙar tsada, 12,000. Amma yanzu bayan da aka samu taki ƙasa da 35,000. Kamfa mai kyau sai ka sai ta 42,000. So wannan tsada kayayyakin ya sa manoma da yawa ko dai su koma sa takin gargajiya wanda ba zai ishi kowa ba, ko kuma su rage iyakar da za su iya nomawa da iyakan kuɗin da za su iya siyan kayan noma su sa. Maganin feshin ƙwari ya yi tsada. In ka ce za ka nemo lebo kansa wanda za ka sa mutane su yi ma noma, da a 500 500, 750 za a zo a maka leburanci a wuni. Yanzu ba inda za a ma leburanci a ƙasa da 2,000 a yini ɗaya. Da haka komai da ya shafi harkar nomar ya yi tsada. Da haka duk abin da zai fito daga gonar, Allah ya masa albarka, shi ma dole sai an sayar da tsada. Wannan yana cikin ƙalubalen da manoma suke ciki yanzu saboda tsadar kayan da za su sa, musamman taki. Na farko dai ya yi ƙaranci, na biyu ya yi tsada in ya samu, na uku an shigo wata matsalar da manoma suna ɗaiɗaikun siyan kayan haɗa taki, suna haɗa da kansu, wanda zai wa ƙasa illa a nan gaba. Wanda wannan magana tana gaban ƙasa, muna ta kokowa yadda za a gano bakin zaren, saboda idan ka ce za ka sai gas, in ka ce za ka sai urea, za ka sai DAP, za ka sai NOP, sannan ka zo ka haɗa a gonarka ka zuba, ba lallai ba ne ka san me ƙasarka take buƙata na nutrients. Idan baka sani ba kuma ka haɗa mata haɗin gambiza, to acidity ɗin da zai shiga ƙasar yana da yawa. Idan ya zama acid ɗin ya yi yawa, ƙasar ta lalace, ba za ta yi noma ba nan da shekara 3, 4, sai an sake zuwa an zo an gyara ta, an sa limestone, an farfaɗo da ita. To ba ma son mu kai ga haka cewar ƙasar mu ma ba za ta yi noman abin da muke ci ba. Yanzu shi gas, wannan shekarar jinjar da aka yi ba ta kai ɗaya bisa ukun abin da aka yi a bara ba, saboda an sa masa gas, gas ɗin nan acidity ɗin ciki ya yi yawa, duk ya ƙona kayan amfanin gona. Da haka muna nan muna ta wayar da kai, kuma za mu yi jingle, za mu yi sanarwa, za mu shiga media don mu wayar da kan manoma su sai kamfan da ya kamata su siya su sa a gonarsu, kar su ringa haɗa taki da kansu, kar su ringa ɗaukar gas ko DAP ko NOP suna mixing da kansu suna sa a gona. Ba za su kuma goyon a ci gaban gonan ma yanzu an wuce nan. Kamata ya yi ƙasar ka ka san me wani zazzaɓi take yi. Ba kowace ƙasa ba ce za ka ɗauko mata NPK 20-10-10 ko NPK 15-15 ka sa mata. Sai ka kamata akwai soil test, akwai gwaji na ƙasar a ga me take, me ta rasa a nutrient. Wannan abin da ta rasa shi ya kamata a sa mata a ƙasa don ta ba da yabanya mai kyau. Kuma dole ne manoma su ɗauki habit ɗin sa iri mai kyau, saboda idan ka sa taki ma a gona ba iri mai kyau, ba za ka sami yabanya ba. In ka sa iri mai kyau ba taki, ba za ka sami yabanya mai kyau ba. Kuma protective chemicals ma dole. So wannan combination ɗin kana buƙatar ƙwararre ya sanar da kai ga ƙasarka, ga abin da take so, ka siya ka sa mata, za ka samu yabanya kuma za ka ci riba akan abin. Yanzu riba, yanzu gona don riba ake yi, ba wai don kawai ka ci ba. In ka ci ne ma ita ma riba ce yanzu, saboda cin ma ya zama la haula wala quwwata. Mutane sun shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ba mu mafita a wannan ƙasa. Allah ya sa noman da za mu yi na damuna bana albarka, ya zama cewar za mu iya ci da kanmu, mu ci da wayansu.
Ranka ya daɗe, wane ƙoƙari ƙungiyar ku take da shi na samar da wannan kayan noman wa Najeriya duba da tsadar dala?
To, alhamdulillah, wannan tambayar taki tana da ma'ana sosai, saboda in ka duba takin nan da ake bugawa, muna da urea a nan Najeriya. Enough urea. Urea da muke da ita ba za mu iya shanye ta a Najeriya ba, saboda kamfanonuwa guda uku suna buga urea wanda sun fi ƙarfin abin da Najeriya take so, sai dai sai su siyar a Najeriya kuma su siyar a Afirka.
Abin da bamu da shi DAP da NOP, su ma mun sa'a ana da dangantaka da ƙasar Morocco. Muna samowa daga can don a zo a haɗa a yi kamfa mai kyau wanda za ta dace da yanayin ƙasarmu. So su ƙungiyar da suke sarrafa wayannan kayayyakin haɗa takin, wato ana kiransu PEPSAN, ƙungiya ce mai ƙarfi mai zaman kanta, kuma suna duk wanda za su yi don su samo kayayyakin nan su haɗa su buga taki. Mu kuma agro dealers mu siya a gurinsu don mu kai wa manoma. Kuma akwai ƙa'ida yanzu, ba irin da ba ne. Duk wanda ya yi algus a kansa ko ya bada abin da bai dace ba, akwai doka. Doka za ta iya ɗaure shi, kuma za ta iya cinsa tara, kuma za a iya haɗa masa duka. Da aka da ba doka, kara zube ake zaune. Shekara kamar 2, 3 da suka wuce an yi dokar sai da taki a Najeriya. Wannan doka kuma ta ɗauki gabaran tallafawa wanda suke nagari da kuma gabar wadda za a punishing ɗin wanda suke ba daidai ba. Mu kuma a matsayinmu na masu sarowa mu siyar, ba ma son mu saro kayan da ba mu san kamfanin da ya buga ba. Dama doka ne, dole ka siya a kamfanin da gwamnati ya wa rajista. Sannan kai kanka doka ta ce in baka yi rajista da gwamnati ba, ba za ka sayar da kayan nan ba. Duk wannan sabon abu ne, ana wayar da kan mutane saboda mutane su zama ana tafiya da su a zamance, cewar na yi rajista kamar pharmacy ne. Ba za ka ga pharmacy yanzu a ƙasar nan cewar baya da license ba. So haka sai da kayan noma shi ma ya zama kamar pharmacy, dole sai kana da license, kuma gaba gaba dole sai kana da ƙwararre wanda zai ringa ba manoma shawarwari me ya kamata su yi bayan wanda ka shina. Sannan kuma dokar ƙasa ta ce duk takin da za a yi ko chemicals da za a sa a gona, a rubuce a jikin kayan, a rubuta yadda za a yi amfani da shi, a rubuta yadda za a sarrafa shi, a rubuta yadda
Kallo da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabo tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda yake nan babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Wannan tasha tamu ta shirya tsab domin kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa. Daga cikin shirye-shiryenmu akwai Mu Leƙa Kudu da Arewa daga masarautunmu. Siyasan zamani, zamantakewan aure.
Gata da kanta za ta wanke ɗanta da hatimin Annabi Suleiman.
Mata a siyasa, mu tattauna, ran shagulgula, noma tushen arziki, matakin nasara, kasuwa gidan hada-hada, tukunya mai daɗi. Wannan shiri na tukunya mai daɗi zai dinga kawo muku girke-girke irin na zamani da na gargajiya masu ɗanɗano kala-kala. Farka mata, wanda zai dinga kawo muku shirye-shirye kala-kala akan sana'o'i na mata iri daban-daban. Labaran RM. Wanda zai dinga kawo muku labarai na gida da wajen Najeriya gabaki ɗaya domin al'umma su ji abubuwan da suke wakana a ƙasa Najeriya da kuma maƙotanmu. Sai filin nishaɗantarwa, inda za ku dinga samun labarai masu daɗi, ɓangaren labaran tatsuniyoyi ne, harkar 'yan Kannywood, wato masu harkar fim. Za ku dinga sauraron mawaƙanmu na gargajiya na da da kuma na zamani yanzu da waƙe-waƙe masu daɗi da gamsarwa daga wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda ke babban birnin tarayya Abuja, Najeriya. Samun waɗannan daɗaɗɗen shirye-shiryenmu, to ku dai ku kasance da wannan tasha tamu ta RM Hausa TV, wanda take kan YouTube channel ɗinmu. Mun gode, a sha kallo lafiya.
Aka fitar da shi daga nan. Da haka duk wayannan abubuwan suna cikin abin da gwamnati da ƙasashe masu zaman kansu da suka turo a taimakawa harkar noma ake ta fafutuka ga an fidda ayi daga rogo don a sami yalwar abinci yadda kowa zai zauna lafiya.
To ranka ya daɗe, fatan alkhairi ga abokan kasuwanci.
A nan akan wannan gabar ma zan iya gode wa ministan gona, wanda yanzu haka ana raba manoma kayan noma na noman rani wanda an ɗan so a makara, amma dai A wajen jihohi 19 ana an fara aikin daga shekaran jiya waccan, kuma kayan nan kyauta ake ba manoma, ko kobo ba a so a karɓa a hannun manomi. Ba a taɓa haka a Najeriya ba sai wannan lokacin. Za a ba manomi takin kamfa buhu 2, za a ba shi urea buhu 1, za a ba shi organic fertilizer buhu 1, za a ba shi chemicals guda biyu, ga su nan dai a jere. Wannan kayan sun haura 100,000, amma kyauta aka ce a ba manoma duk ƙasar nan, duk wannan jihohin da ake wannan taro. Da haka muna amfani da wannan dama mu ce wa minista mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya jawo kayan albarkar da za a raba manoma kyauta, ya zama ƙasar nan mun iya ci da kanmu. Sannan mu kai ƙara gurin regulators, wato ita gwamnati, ma'aikatar gona, suna da sojojinsu da 'yan sandansu wanda za su hukunta mutum. Abin da muke kira dai a nan, kar ma ka yi balle a kama ka. Kai agro dealer ne, ka tsaya iya mahallinka, kar ka yi algus, kar ka yadda a haɗa baki da kai a cuci manomi. In aka cuci manomi, ƙasar aka cuta gaba ɗaya. Da haka muna fatan insha Allahu komai zai tafi daidai nan ba da jimawa ba, abinci zai sauko idan kowa ya yi abin da ya dace. Allah ya sa mu dace.